A koda yaushe in an ce matasa, ai muna magana ne da murya ɗaya. Ba kuɗinka ba ne, ba kuma wani dukiya da kake da shi ba ne zai sa ka samu takara ko ka ci zaɓe. Me kai wa jama'a? Da farko dai sunana Muhammad Baba Aji, ni ɗan ƙaramar hukumar Damaturu Local Government ne da ke jihar Yobe. Kuma ni ne ɗan takarar member State House of Assembly na Damaturu Central.
So amma takamaimai me ya ja hankalinka ka yi takarar?
Abin da ya ja hankali na yi takara shine ni ma ina so a matsayina na matashi in ba da gudumawa a harkar shugabanci a jihar Yobe, musamman ma a shi State House of Assembly ɗin. Akwai ƙudurori da dama da nake da shi wanda na tabbata zai tallafawa matasanmu. Wannan shi ya bani ƙwarin gwiwa da kuma support da na samu daga gurin matasanmu ya sa na fito na nemi takara.
Ka ce goyon baya daga wajen matasa, wani irin goyon baya ka samu daga wajen matasa?
A koda yaushe in an ce matasa, ai muna magana ne da murya ɗaya. Kuma su ne suka mara min baya, suka yi supporting ɗina domin ƙudurori da nake da su wanda ina ga direct ya shafi rayuwa ne na matasa, suka bani goyon baya don fito na nemi takara.
Sau da yawa matasa suna yunƙurin fitowa takara, to amma suna gamuwa da ƙalubale wanda wani yana kashe musu tagomashi, wani kuma yana ƙarfafa su. Wane irin ƙalubale ka gamu da su a lokacin da kake fafutukar neman takara na wannan kujera?
Kamar mu a nan a jihar Yobe, a siyasar mu a cakuɗe yake tsakanin manyanmu da kuma matasanmu. Kuma akwai uwar jam'iyya. Dole sai an ga wani hidima kai wa jam'iyya, kuma su manya su yi assessing ɗinka su ga yanayin biyayyanka da kuma haƙurinka da juriyanka. Wannan shine babban ƙalubale da matasanmu suke fuskanta. Ka san duk inda aka ce ma mutum mai ƙarancin shekaru, wani lokaci akwai gaggawa, wani lokaci akwai rashin haƙuri da sauransu.
Wani abu da ake fama da shi lokacin fafutukar neman takara shine yadda za a samu kuɗin da za a ma yi takarar, su a sayi fom da makamantansu. Kamar ya ka fuskanci ƙalubale wajen samun kuɗaɗen da za ka yi fafutukar neman takara?
Well, in kai maganan form, maganan form abu ne da daman za ka tsaya takara za ka shirya. Dole akwai 'yan uwa da abokan arziki wanda za su tallafa maka, wannan ya kawo ko da karo-karo ne a yi ka siyi form ɗin. Sai kuma magana na biyu da ka yi, maganan kuɗaɗe. Mu a jihar Yobe a siyasar mu ba kuɗi ne yake aiki ba. Me kai wa jama'a, me kai wa community ka, me kai wa jam'iyya. Kamar yadda ake faɗa kullum, mu jihar Yobe we are one family, musamman a harkan siyasa. Muna da manyanmu, muna da na gaba da mu muma. So wannan ya sa ba kuɗinka ba ne, ba kuma wani dukiya da kake da shi ba ne zai sa ka samu takara ko ka ci zaɓe. Me kai wa jama'a, musamman a community ka, me ka yi? Wannan shi yake determining cin zaɓen ka a jihar Yobe, amma ba maganan kuɗi ba ne. In dan ta maganan kuɗi ne, ba ni da ko 50,000 a account ina da zan yi campaign da shi. Wannan shi ne.
To kamar kana magana da ƙwarin gwiwa, me yake ƙarfafa ma gwiwa na ganin cewa za ka iya wannan abun da ka ɗauko?
Abu ne duk abin da ka sa a gaba, musamman a harka na shugabanci, dole kana da plans kuma akwai shirye-shirye da za ka yi kafin nan ma. Domin ba kawai kara zube abin yake ba ko kuma ka zo ka yi wa abin karan tsaye. Na shirya abun kuma insha Allahu ina da goyon baya musamman na al'umman wannan constituency ɗin, za su bani support, insha Allahu ni ne da nasara.